Elon Musk, mai kuɗin duniya a zamaninmu, mutumin da ya saba yin abubuwan mamaki da kai ka ce basirar ɗan adam bata kai can ba. Ya girgiri na'urar ƙwaƙwalwa za ta bai wa ɗan adam damar sarrafa duk wata irin na'ura ta hanyar amfani da tunani ba tare da ka taɓa ba. Mota mai batiri za ta iya tuka kanta akan titi. A yanzu kuma ya ce duniyarsa ta Mars, ko ku kira ta jajar duniya, a shirye take da ta fara karɓar bakuncin 'yan adam. Elon ya ce ya gama tsara shirinsa domin kwasar mutane miliyan 1 daga duniyar mu ta Earth zuwa duniyar Mars domin su ci gaba da rayuwarsu a can. Amma na san masu kallo za su tambaya, shin ta yaya ne zai kai su? Hakika ta hanyar amfani da jiragen sama jannati mallaki na kamfaninsa SpaceX. Wato gida nashi, mota tashi. Amma tambayar anan ita ce, shin dan adam zai iya rayuwa a can? Masu kallo, duk a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa shugaban ƙasar Palestina Muhammad Abbas ya isa ƙasar Qatar domin tattauna da sarkin ƙasar akan batun tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Falastinawa. Ƙasar Birtaniya ta sanar da kakaba takunkumai akan wasu Yahuda masu tsatsauran ra'ayi da ke zaune ba bisa ka'ida ba a yammacin kogin Jordan bayan sun ci zarafin wasu Falastinawa a yankin. Kazalika za ku ji cewa shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu yana ƙasar Senegal domin ganawa da shugaban ƙasar Macky Sall akan batun ɗage zaɓen shugaban ƙasar da ya jefa ƙasar cikin husuma. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link din website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Elon Musk yana da sabon tsari wanda shine shimfiɗa mulkin sa a duniyar Mars, ko kuma ku kira ta da jar duniya, ta hanyar ɗibar mutane daga wannan duniyar tamu ta Earth zuwa can. A yanzu ya ce mutane miliyan 1 yake buƙata daga nan zuwa shekarar 2050, yadda kasan shi ke da kansa. A zahiri dai ba wannan ba ne karo na farko da aka sha cewa dan adam zai iya rayuwa a duniyar Mars. An wallafa littattafai da dama a baya akan hakan. Jami'an sararin samaniya sun sa cewa za su yi bincike akan yiwuwar hakan. Kamfanonuwa da dama sun sha cewa za su zuba hannayen jari. To amma sai Elon Musk ya sha gabansu da nasa shalan. Matsalar farko da aka fara tunani tun a baya ita ce hanyar da za a bi zuwa wannan duniya, ko kuma a ce abin da zai kai mutane zuwa wannan duniya. A wannan karan kuma Elon Musk ya dogara ne akan jiragen sama jannati mallaki na kamfaninsa, wato SpaceX. Ya ce waɗannan jirage za su iya jigilar ɗan adam daga duniyar Earth zuwa duniyar Mars kamar yadda suka saba hawa jiragen sama a wannan duniya tamu. Maganganun nasa dai akwai gamsarwa. To amma akwai wasu 'yan matsaltsalu. To waɗannan jirage da Elon Musk ya dogara da su suna da mushkiloli. Na ƙarshe da aka tura, bayan ya isa duniyar Mars, yana kan hanyarsa ta dawowa ya tarwatse a sararin samaniya. A wannan shekara kuma Elon Musk ya ce za su gwada sabon jirgin da suka gama kerawa. Elon Musk ya ce jirgin da za a ƙara turawa zai kasance maras matuki. Idan har komai ya tafi yadda ake so, ya dawo duniyar mu, sai a kai mutane kalilan. Dama jirgin na ƙarshe da aka tura da ya tarwatse rashin isasshen mai ne da zai dawo da shi duniyar mu. Elon Musk ya ce wannan sabon jirgi zai rinka sauya ruwa da sinadarin carbon dioxide a saman wannan duniya zuwa narkakken oxygen da sinadarin methane, wanda zai kasance kamar man fetur a gare shi da zai bashi ƙwarin gwiwar dawowa duniyar mu ta Earth. Idan an cimma hakan, daga nan kuma sai a fara jigilar dubunnan mutane zuwa can. Aikinsu shine kafa kamfanonuwa da ci gaba da hayyafa, ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda suka saba a duniyar mu ta Earth. Sannan kuma duba da irin sanyin da duniyar Mars take da shi, Elon Musk ya ce akwai wani katon abu da suke kira da Giant Glass Dome. Aikinsa shine ɗumama duniyar. Za ku ji abun kamar dai a fim, amma hakika manazarta sun ce abu ne mai yiwuwa. Elon ya ce kafin nan da shekarar 2029 za a fara kai ɗan adam na farko zuwa duniyar Mars. Amma an masa tambayoyi akan shin ta ne ɗan adam zai ci gaba da rayuwa a can, kamar irin su abinci da wajen kwana da ruwan sha. Sannan kuma an masa tambaya akan gravity, wato nauyi, duba da cewa duniyar Mars babu gravity. Tambayar farko kan ruwa da abinci, akwai yiwuwar a fara ɗiba daga duniyar mata Earth zuwa can, duk da cewa manazarta sun ce babban ƙalubale ne. Tambaya ta biyu kuma akan gravity. Idan kana cikin gida akwai gravity, idan zaka waje kuma sai ka sa space suit, wato kayayyakin da ake amfani da shi a can. Wannan kaya da wannan suit zaka sa ita ce za ta baka damar kasancewa a ƙasa, ita za ta ƙara maka nauyin da zaka iya tafiya a ƙasa. To yanzu dai hankalin duniya ya koma kan Elon Musk, kowa na jiran ya ga shin da gaske yake. Amma ina tabbacin cewa idan aka zo Najeriya aka ce za a faka jirgi a shiga, ɗan Najeriya na da hankalin da duk kuɗinsa ya gwammace ya more sa inda yake. Shin da gaske ne? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section. Ƙasar Birtaniya ta sanar da ƙaƙaba takunkumai akan.
Kan wasu Yahudawa guda huɗu masu tsatsauran ra'ayi da ake zargi da cin zarafin Falasɗinawa a yankin yammacin kogin Jordan a jiya Litinin. Bayan da ƙasar Amurka ita ma ta ɗauki irin wannan mataki a farkon wannan wata da muke ciki. Takunkumin da aka sanar a jiya Litinin ya biyo bayan abin da Birtaniya ta kira da tashin hankalin da bata taɓa ganin irinsa ba daga masu tsatsauran ra'ayi na Isra'ila da ke zaune a yammacin kogin Jordan ba bisa ka'ida ba. Wannan takunkumi dai ba komai ba ne illa hana su takardun tafiye-tafiye, wato visa. A yayin da sakataren harkokin wajen ƙasar Birtaniya David Cameron ke bayar da wannan sanarwa a jiya Litinin, ya ce ƙasar Isra'ila ita ma ya kamata a ce ta ɗauki tsatsauran mataki kan cin zarafin da Yahudan Isra'ila ke wa Falastina a yankin. Ya ƙara da cewa Isra'ila ta sha ɗaukar alƙawarin ɗaukar mataki, amma kuma ba ta cika alƙawarin. A ci gaba da cewa masu tsatsauran ra'ayi na Isra'ila suna barazana ga Falasinawan yankin galibi da bindiga, tare da tilasta musu barin filayen da su suka mallaka, haƙƙinsu ne tun duniya na kwance, da haka ba za a taɓa lamunta ba. Yahudawan da ke zaune a yankin ba bisa ka'ida ba suna yin barazana ga zaman lafiyar yankin, ba ma iya Isra'ila da Falastina ba. Kuma ko me suke yi, suna yin shi ne sakamakon goyon baya da ɗaurin gindi da suke samu daga sojojin Isra'ila da aka zuba a yankin. Yahudawa biyu daga cikin waɗanda aka kakaba wa takunkumi su ne Moshe Shovit da Yinon Levy. An ce 'yan watannin da suka gabata sun yi wa wasu iyalan Falastinu barazana da bindiga tare da lalata musu dukiyoyi, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ta Birtaniya ta bayyana a jiya Litinin. Sannan kuma Birtaniya ta ƙara kai hari kan wani Bayahude mai suna Zabi Bar Yosef da aka ce ya ƙirƙiri wasu hanyoyi a shekarar 2018 akan filayen Falastinawa. Hakan zalunci ne da ƙin neman zaman lafiya, a cewar ma'aikatar harkokin wajen ta ƙasar Birtaniya. A halin da ake ciki dai, fadar shugaban ƙasar Amurka ta kafa wata doka da za ta riga hukunta Yahudawan da ya nemi cin zarafin Bafalastine. Amma dai al'ummar duniya suna ganin hakan a matsayin ihu bayan hari. Idan har da gaske suke, to su ƙara ƙaimi kan batun kafa ƙasar Falastinu tare da dakatar da baiwa Isra'ila tallafin kuɗaɗe da makamai. Idan har ba hakan suka yi ba, ko me za su yi a bayan fage munafurci ne da kuma neman goge baƙin fentin da duniya suke kallon su da shi. To Allah kyauta. Shugaban ƙasar Falastinu Mahmud Abbas ya isa birnin Doha a jiya Litinin domin tattauna akan batun tsagaita wuta a Gaza da sarkin ƙasar na Qatar, waɗanda suka jajirce wajen shiga tsakani a yaƙin da Isra'ila take yi da ƙungiyar Falastinawan Gaza. Kafan dillancin labaran Falastinu Wafa ya sanar a jiya Litinin cewa Abbas zai gana da sarkin ƙasar Qatar, Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Sai dai bai bayyana ba ko za su gana da shugabannin ƙungiyar Falastinawan Gaza, duba da cewa ƙungiyar ta daɗe tana adawa da Abbas da mataimakinsa da su ne ke jagorancin yammacin kogin Jordan. A ƙarshen makon da ya gabata dai, ƙasar Qatar ta karɓi bakuncin shugabannin ƙungiyar Falastinawan Gaza. Ziyarar tasu ta zo ne a daidai lokacin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya alƙawarin ci gaba da shirinsa na kai farmaki ta ƙasa kan birnin Rafa, duk da irin fargabar da ƙasashen duniya ke yi dangane da illar da hakan zai iya haifarwa kan Falastina fararen hula sama da miliyan 1 da ke fake a wannan birni na kudancin Gaza. Ƙasar Qatar na taka muhimmiyar rawa ƙoƙarin da take na kawo ƙarshen wannan yaƙi ta hanyar shiga tsakani. A tare da ita akwai ƙasar Masar. Waɗannan ƙasashe biyu suna da matuƙar muhimmanci saboda su kaɗai ne ƙasashen Larabawan da suke taɓuka wani abu, yayin da manyan jigajigan suka kame a gefe suka zirawa sarautar Allah ido. A shekaran jiya Lahadi dai, babbar ƙawar Isra'ila, ƙasar Amurka, ta yi gargaɗin cewa idan har ƙasar Isra'ila ta kai wannan hari Rafa, to fakan zai iya zama bala'i. Yayin da babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce babu inda Isra'ila za ta kai Falastinawan da ke fake a Rafa. Sai dai kamar Netanyahu ya ɗauki maganganunsu a matsayin harbin iska, domin ya kai wannan hari a daren ranar Lahadin. Kamar da ƙasar Saudiya ta gargaɗi ƙasar Isra'ila kafin ta kai wannan hari na ranar Lahadi. Bayan harin, ita ma ƙasar Masar ta yi gargaɗin mummunan sakamako idan har Isra'ila ta ƙaddamar da shirinta na kai hari cikin Rafa ta ƙasa. Yayin da ta kira ga ƙasashen duniya da su tsoma baki kan daƙile wannan shiri na Isra'ila, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta sanar a jiya Litinin. Wanda daga cikin shugabannin ƙungiyar Falasɗinawan Gaza ya shaida wa gidan jaridar Al Jazeera cewa Netanyahu na so ya ci gaba da wannan yaƙi ne saboda yana so ya ci gaba da zama akan karagar mulki, sannan yana so ya ja yaƙin har zuwa ƙarshen zaɓen ƙasar Amurka a watan Nuwamba, domin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya ƙara yin nasara. Idan aka fahimci wannan magana tashi, yana nufin cewa Netanyahu na amfani da yaƙin wajen shafawa Joe Biden bakin fenti kada ya ji zaɓe. Sai dai kuma Joe Biden na goyon bayan Isra'ila tun daga ranar farko. Shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS Alhaji Bola Ahmed Tinubu yana kan ganawa da takwaransa na ƙasar Senegal Macky Sall a Dakar, babban birnin ƙasar. Yayin da ake ci gaba da samun rikice-rikicen siyasa sakamakon ɗage zaɓen shugaban ƙasa da aka yi, wanda ya kamata a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekara zuwa ƙarshen shekarar 2024. Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS yana birnin Dakar a ziyararsa ta kwana guda.
Hakan na zuwa ne bayan da ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar sun gudanar da zaman gaggawa a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, a makon da ya gabata, inda suka tattauna kan lamarin rikicin ƙasar Senegal da kuma mambobinsu uku da suka ce sun fice, Mali, Nijar da Burkina Faso. Matakin da Macky Sall ya ɗauka na ɗage zaɓen shugaban ƙasar ya jefa ƙasar Senegal cikin gagarumin tashin hankali. Rikici mafi muni da ƙasar ta gamu da shi tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960. Duk a makon da ya gabata ɗin dai, ƙungiyar ta ECOWAS ta buƙaci ƙasar Senegal da ta dawo kan tsohon jadawalin zaɓenta, amma shugaban ƙasar Macky Sall ya yi watsi da wannan buƙata tasu. Hakan ya sa masu suka ke nuna shakku kan yadda ƙungiyar ke ƙara nuna rashin yadda ga mambobinta. Shugaban ƙasar Macky Sall da ya ce ya ɗage zaɓen ne saboda rikicin da ya kunno kai tsakanin majalisar dokoki da ta masu tsara zaɓe kan masu neman takara. Sai dai manazarta sun ce Macky Sall ya ɗage zaɓen ne saboda yana ganin cewa jam'iyyar sa ba lalle bane ta ci zaɓen. Hakan yasa 'yan ƙasar suka fara zargin sa da ƙoƙarin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar. Duk da ya ce ba zai ƙara tsayawa takara karo na uku ba. Buƙatarsa shine yin sulhu a tsakanin waɗannan 'yan majalisu, yayin da 'yan uwansa shugabannin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS ke ƙara nuna damuwarsu. To masu kallon, duka duka dai anan na kawo ƙarshen labarin namu ne. Me za ku ci dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon, sannan ku subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakuri Digital Sub. Za ku iya sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗin mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai akan kari. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.